To madalla, barka ku da ƙoƙari abokan aiki. Yau dai dan Hajiya an ci an gyatse. Wancan karan gaskiya mun shiga cikin cakwakiya. Baby Nice, Asma'u Kano, Asma'u duniya ƙasa ƙasa. Yau ma gani Allah ya dada ni. Dan Hajiya, barka da sauka.
Hajiya Asma'u, barkanki da aiki, barkanki da ayyukan yau da kullum.
To barkan mu Kai ma sannu da ƙoƙarin ci gaba da tattauna labarai.
Sannu da ƙoƙari. Mai sauraro, barka da haƙurin jimurin jinmu.
Gaskiya.
Da fatan kar ku gajiya da mu.
Wallahi haƙuri za a nemi darasi.
Yawwa.
Akwai darasussuka.
To Allah ya fitar da mu.
To amin amin.
Hajiya Asma'u, ina gaida dukkanin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da maƙotanmu ma.
Gaskiya, saboda ai kaga wannan shirin ai ba wai shi sa ka ji na ce Asma'u ƙasa ƙasa.
Na yarda da ke.
Ko ina ana ji. Ba wai iya Kano ba ne, ko ina da ina ana jin mu.
Na yarda da Ina ni kaina ina yawan ansa kira akan ki.
To.
Masoyanki suna gaishe ki ta ɓangare na.
To muna godiya sosai ta ɓangaren naka. Za mu ɗora.
Masha Allah.
Shirin da ya gabata.
Na'am Hajiya.
Ka gaya mana a wancan gari da kake.
Na'am.
Kake ta ƙoƙarin yadda za ka yi ka jaddada addinin musulunci.
Allahu akbar.
Allah kuma ya ƙara mana kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 amin.
Ka gaya mana cewa tsoron kiran sallah ake yi ma.
Gaskiya Hajiya Asma'u suna tsoron kiran sallah Da asuba.
Da asuba. Amma kai in ka tashi sai ka ƙure volume.
Na'am. Wallahi sai na ƙure volume.
Sosai.
Sosai.
Ka rangada kowa ya ji.
Sosai.
Kuma ka ce kana ta samun ƙalubale, kuma ba sa iyayen sun ƙi yarda cewa su zo su taimaka saboda tunaninsu ba lalle sun yi ba.
Yes.
Kamar yadda kai mana bayani cewa in baka yi abu baka sanin darajarsa.
Yawwa. To abin da zai baki mamaki, Hajiya Asma'u, lokacin da na zo zan gina makaranta, a shi kansa ciyaman ɗin da ke kula da gurin.
To.
Shi na fara gayawa, shi na fara neman shawararsa saboda ya fi kowa yawan 'ya'ya a gurin.
A gurin.
Eh, na je na same shi na ce ciyaman, ya ce na ce to ina so za mu zauna taro ne za mu fara yi na abin da ya danganci yaran mu, ɗaliban mu 'yan makaranta. Na farko ina so za a ɗinka musu uniform. Na biyu ina so za a assasa ginin makaranta. Amma sai da shawaranku. Sai ce shi ya ɗauka ma magana ne akan masallaci, inda akan masallaci ne to da ba zai zo ba.
Eh?
Da ba zai zo ba, eh.
In akan masallaci ne? In ji ciyama. Kuma musulmi.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, sunan annabi ma yake ansawa. Wallahi tallahi sunan annabi yake Wallahi tallahi ta da masallaci.
Yace da masallaci. Kuma namu na nan ya je can.
Kuma su kansu ma bari in ga miki wani abu guda ɗaya.
Eh.
Ƴaƴan duk ran da ya je masallaci wallahi munna suke.
Su
Yanda kika san irin kamar kun shekara guda ba a yanka muku irin kaji ɗin nan ba. Ai kin ga akwai celebration.
Akwai murna.
Akwai murna. To haka suke jin daɗi da karsashi.
Idan baban su ya je masallaci.
Akwai lokacin da su uku yaran manyan da suke ciki suka zo suna kuka. Malam, na ce na'am, me yake faruwa? Suna kuka. Mun yi abban mu ya kai mu arewa mu je mu gano ƴan uwanmu, mu gano kakanninmu. Wallahi yaƙi in iyayenmu ma suka yi musu magana wallahi tallahi dukan su yake.
Kai.
Na ce duka fa suka ce, na ce to ku yi haƙuri, addu'a ita ta kamata a gurin mahaifinku. Kar ku yi faɗa da shi.
Ya bar arewa ya je can.
Wallahi tallahi. Wallahi nake ga miki a sama na ce ku yi haƙuri, mahaifi mahaifi ne. Ya zama dole ku yi mishi biyayya. Amma ku sani la da'a ta bi makalukin fi ma'asiyatil khaliqi. Saboda haka ku tsaya iya bugiran da kuka za ku iya biyayya, amma kar ku tara biyayya, ku haɗa biyayya ku ta zama cewa ta yi kilashin da ta Ubangiji. In ya sauka daga kan gwadabe ba na madaidaici ba, kar ku yarda. Eh, amma biyayya tashi ku bi shi sau da kafa. Suka ce shikenan. Na ce ku ci gaba da mishi addu'a duk lokacin da muka yi sallah, muka tayi daga addu'a, muka tayi daga makaranta za mu yi addu'a.
Za a yi masa.
Insha Allah ne muku wannan alƙawarin, kuma wallahi Hajiya Sama muna nan muna tayi har na burgar. To Hajiya Sama'u ban Allah ne ki bani haɗin kai. A zauna ma a yi zauna ɗin ma a tsaya a tattauna al'amarin da ya shafi karatun ɗaliban yake. Hajiya Sama'u, ko kin san cewa idan muka yi sallah addu'ar da muke yi da asuba ita ta janyo wasu ƙabilu wanda ba ma musulmi ba suka rinka kawo taimako na buhunan siminti da zo zan yi gina makaranta.
Allah.
Ai sai na zo da hawaye.
Dole.
Duk cikin musulman mu mutum guda ɗaya ne ba mu kyautar buhu na siminti.
Na siminti.
Daga mai naira 50 sai mai naira 100, sai mai 200, sai mai 1,000 a cikin musulmai, amma majoratin su wala daga mai buhu biyu na siminti sai mai buhu ɗaya.
A cikin
Cayi shi addu'ar da yake yana jin daɗi. Yana miƙa hankalinsa sama da wanda yake cikin masallaci ba sauraron addu'ar da ake. Hajiya Sama'u, ba zan ɓoye miki ba, akwai ɗaya daga ciki sai da na je ta ƙarƙashin ƙasa. Na ce da shi muna buƙatar ka.
Ya karɓi musulunci.
Wallahi abin da na gaya mishi kenan. Ta cikin siga da nasiha da janyo hankalinsa. Ya fahimce ni, ya kama hannuna ya riƙe. Ya ce ne maka alƙawarin zan zo Kano.
Ya ce.
Kuma in na zo Kano ba zan rabota ba in Allah ya so da sai da addinin musulunci.
Allahu akbar.
Ya bani lambar wayarsa, ya bani address ɗinsa, komai da komai.
Na cewa zai zo insha Allah ya min wannan alƙawarin in sa hakan a raina. Yana jin hakan shi ma a cikin ransa.
To Allah ta Allah
ya ce malam, na ce na'am. Ya ce wallahi malam, zaman gurin nan bai kamace ka ba, dan dai kawai Allah ya kawo ka ne dan ka zama haske a tattare da mu.
Ya ce?
I wallahi, ya ce kwata kwata gurin nan bai tsari da zaman ka ba. Ya ce guri ne na gafalallu. Ni na san gurin nan ba guri ne mai kyau ba, ba da daɗi gurin nan. Saboda ayyukan da ake sun yi wasu. Ya ce duk irin sassan laifuka da ake yi a duniya wanda Allah baya so, me ba a yi?
Matattara.
Wallahi abin da ce me ba a yi, babu abin da ba a yi. Ba ga mu din ba, ba ga su din ba. Zance dai wanda zai sanye zai karya zuciya, haka muka tattauna da shi. Wallahi na ga miki ya ɗauki buhun siminti buhu biyu ya bayar, ya ce ya bayar ne dan girman Allah. Wallahi abin da ya ce kenan. Na ce ai ko za mu karɓa. Na sa hannu biyu muka karɓi simintin nan Hajiya Sama'u. Shi kuma wancan shi ma dai manfol ne, amma shi ma dai ba musulmin ba ne, ya ba da buhun siminti guda.
Shi ma.
Shi ma ya ce ga tallafin sana. Kuma in ana neman wani tallafin a yi mishi magana.
Zai.
Zai tun lokacin da aka tashi. Saboda shi ga ɗakinsa ga masallaci. Da haka duk abin da muke na masallaci ba kashe lasifika nake ba.
Yana ji.
Yana ji, buɗe lasifika nake. Kuma addu'a muke ta zaman lafiya, Allah haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya janyo hankalin matasan mu, ya kaza, wala da abin da yake sani mu ne wa Allah magiya akan Allah ya taimake mu akan al'amuran da muka sa gaba. Da kuma matasan mu in sun fita hanyar neman nan baka da yakinin zaka dawo. Komai zai iya faruwa da kai Hajiya Asma'u. Saboda da dama mutanen mu wasu in sun tafi ba sa dawowa. Batar da su ake. Musamman ma an aka fahimci kai mutum ne wanda ka ba addini gaba ba ka ba shi baya ba. Farautar ka ake kamar ka fita daji kana neman abin farauta. Na rantsa miki da Allah. Ai za mu zo kan labarin da zan baki da kyar na kwaci kaina.
Subhanallah.
Ko kuma ce da kyar Allah ya ƙwace ni. Wallahi tallahi ina ga miki a Asma'u. Na sha wahala da baki tunani. Kuma amma ni hakan ya zama darasi ne a kankin kaina. Kuma in Allah ya so da ina sa ran zai zama darasi ga wasu.
Insha Allah.
Wala haja a sama wannan ga miki tafiya ta tafiya, na zo na nemi taimakon nan aka bani, duk taimakon da aka bani. Na zo na fara asasa
ginin makaranta.
Na nemi kata.
Wancan asasa auren naka na nan fa ya ake ciki?
Wallahi haja sama ban juya mata baya ba.
Duka ka ci gaba dai da haƙi dai
wallahi tallahi haja wallahi haƙi kawai na wanda ban zo ba ne, shi ma abin da yasa wallahi ban zo ba dalili ɗaya ne.
Wancan abin da kake yi.
Wancan abin da nake da kuma irin yanda na ga ita kuma uwa ba ta supporting ɗina.
Sai kawai
ya kamata a ce tana supporting ɗina, sannan kuma mahaifiyata sai take cewa tana jin wani fa abu yana faruwa.
To.
Ko ba haka ba, in yi haƙuri. Amma sai fa na nemi aure.
Ta ce?
Eh, ashe akwai abin da take hangowa kuma akwai abin da take ji.
To.
To shi sa hajiya sama ban matsawa kaina in bar wannan abin da nake na alkhairi ba, sannan neman da nake karfa ki mance fa, ina turo da kuɗi wa iyalina, ina turo wa mamana, ina turo wa dukkanin ƴan uwa wasu abubuwa in sun tashi na rayuwarsu. Sannan fa karfa ki mance fa ina harkar gini na fa ban fasa ba.
An sai fili a lokacin.
Na sai fili kuma ina aiko da kayan gini.
Ana yi maka. Da daman tafiyar dan hakan ka yi ta.
Ai tsarin da za a min ne ba lalle ne a yi min irin kalar da nake so ba, amma dai ina so kayan aiki, ina siyan kayan aiki. In bar shi saboda ina tare da mutanen da suke sai da dukkanin sassan kayan aikin da nake nake buƙata.
Na gane.
Zan turo musu da kuɗi a ajiye musu siminti buhu kaza, katako waye, kwano waye da sauransu, duk wayannan abubuwan nakan siya in turo da su. Kin fahimce ni?
Na gane.
Amma batun magana gini sai na dawo.
Kace sai ka da ka tunda
Tunda harka ta ce na san yadda ake komai.
Na.
To shine Hajiya Sama'u ban dawo ba a time ɗin. Saboda ina ganin wannan jihadin ya kamata a ci yaran nan ko da zan tafi in bar su sun fahimci me addinin Allah.
Haka.
Ko ba haka Yadda za su ɗora sallan nan dai ya zanto suna yin ta yadda ya kamata.
Yadda za su ɗora.
Kuma sallan da kika sani a aikace muke yin ta. Practical.
Ake yin ta.
Ake yin ta. Ko ba haka ba? Zan fito a gaban su tun daga kan alwala muka fara. Ta da kabarar sallah, komai, karatu na sallah da zaman tashiya da waye da ruku da sujjada, dukkanin abin da ake da furullai da mustahabi da dukkanin wasu abubuwa da kika sani cikin salloli practical muke yin sa. Ra'ayi aini ba wai a karanta nake musu ba, wallahi hajiya sama practical nake musu.
Yadda za su gani.
Yanda za su gani su iya. Sai da ta kai ta kawo wallahi manya daga cikin matasa sun fara sha'awar yara. Wani ya zo ya same ni ya ce malam ai na ji kunya. Ya ce gani ne yara sun zo na suna alwala.
To.
Sun yi ta daidai yadda ya kamata, suna cewa ni fa so nake ba ana tara sallah na in samu sahun sallah.
In ji yaran.
Eh, in ji yaran kawai ya ce he na ji kunya.
Shi yana ɗeba alwala.
Yace ni yayin da ma nake ƙoƙarin ma in fice daga cikin layin masallacin za a tara sallah, Allah Allah nake in fita daga wajen inda ake sallah.
Musulmai ya shi ma.
Wallahi ya ce he na zuciya ta karya.
Sai ɗauko.
Yace kawai ni ma na fito, ya ce kawai na je na bi sahun sallah, he na je na zama wani iri, he na kamar duk kowa kallo na yake. Yace na ganin gundundun kawai na cikin mutane, he rarraba ido nake.
Shi fa yake bani wannan labarin.
Da kansa.
Na rantsa miki da Allah ta ciwe da kansa. Sai na ce to an zo gurin.
To.
Sai na zauna da shi. Na ce irin wannan lokacin da ke kima, Allah ya sa kana da rabo. Har da ka ga yaran suna yin sallah kai ma ka ji a zuciyarka bai kamata a ce yaro ƙarami kamar wannan ya riƙe addinin Allah.
Yana neman zai je bi sau kai kuma za ka yi wani sau.
Kana matsayin uba. A matsayin ka na uba ka haife shi, a ce ka tsallake wa addinin Allah, shi ga shi yaro dan kankani wanda bai san ciwon kansa ba, alƙalama masu fara rubutu a kansa ba, har kai nuni da shi, to kana da rabo. Kin ga shi ma wannan ban Allah ya da makulin zumunci da shi.
Shi ma.
Wallahi tallahi da ya zama na wani shi. Wallahi kai ban bar garin nan ba da suka mai da ni kamar wani wali. Sai ka ce wani dan ƙaramin sahabi.
To ba dole ba.
Wallahi Hajiya Samau sun kama ni da muhimmanci, musamman ɗalibai na lokacin da wani tsotsayi ya same ni Hajiya Samau. Na rantse miki da Allah manyan su da yaran su kuka saka mai gurin gaba ɗaya, yanda kika san irin an yi mutuwa ɗin nan ina babban mutum. Hankalin kowa ya tashi, kabilunmu da mu kanmu matasanmu gaba ɗaya gurin ya ɗauki tashin hankali.
To.
An taho da ni ranga-ranga za ta fi da ni asibiti.
Ba lafiya.
Ba lafiya. Yaran koke-koke ko suke ɗalibai na. Suna ta koke-koke, kowa ya jigun jigun. Mutane ko da suka biyo bayan mu, wallahi na baki labari ne ce za san iyakacin mutanen da suka biyo bayan mu na motar mu da ta tuwa asibiti, wallahi na miki ƙarya. Shi sa ka zauna da mutane.
Alfarma a addini. Kaga Addinin mu mai girma.
Alfarma addini. Wallahi, To ai iya wannan kaɗai mutum ya kalla.
Gashi nan ya isa ya gane cewa da addinin ko zaka iya zuwa ka zauna ko inda kake in dai ka riƙe shi yadda Allah ya ce.
Iya wannan kaɗai mutum ya kalla. Wallahi tallahi na iya wannan- Iya wannan kaɗai ya isa mutum ya zama izina a tattare da shi. Iya wannan zaka gane cewa addinin Allah duk mutumin da ya raba da shi wallahi tallahi zai nasara duk abin da ya sa a gabansa. Baki tambaye ni masu adawa da ni ba.
A to ai tafiya ake da labari.
Wallahi tallahi ja sama masu adawa da ni da ta kai ta kawo na ta da sallah, na idan da sallah na ban wayata a gurin suka ɗauki wayata.
Sunan?
Wallahi tallahi Hajiya Samau.
Kace da limamai ne.
Haba, ai yanda za a yi a taba zuciyata duk hanyar da ake nema Allah ya saka min wani irin haƙuri da juriya. Zagi in zo in wuce ma zage ni ba san a irga ba.
Ka share kai dai kana
Na kawai ne dai ina yi dan Allah nake kawai, ba wani nake kallo ba. Ko ba haka ba? Tunda ni dai ba wani na sa a gaba ba, kawai Allah shi na sa a gaba, kuma ba wani abu nake nema a gurin wani ba. Kuma taimakon na masallacin an bai a gaban su za a irga shi, zan rubuta a jikin takarda yau muna da kaza, jiya an ba mu sadaka kaza, yau an ba mu sadaka kaza, mun sai mai a masallaci an zuba kaza, dan yana da kyau al'umma su san abin da suke bayarwa. Duka ina wannan abubuwan da kika sani. Sannan ni ma in na tashi ba da taimako Hajiya Samau a ajihuna zan karkace in zaro 1000 in saka. In ka ɗauko 500 to ni 1000 zan bayar. Kar ma ka ce wai ko ina yi ne don wani a katara mun zuba su a juna. A'a, ni ma so nake addini a asasu. Ka ku jagora yana ɗauka abu yana bayarwa, to kai ma kuwa duk mugun halinka zaka Zaka yi ƙoƙari kai.
Zaka yi ƙoƙari.
Wala Hajiya Samau suka ɗauke min wayata a masallaci.
To.
Na dawo na nemi waya, na gaban ga waya ba. Na koma na tada janareto, na ce ina cikin wayata. Dan Allah duk wanda ya san Eh wallahi nace dan Allah dan zatin Allah wanda ya san ya ɗauka mun waya, dan Allah dan Annabi yayi haƙuri ya dawo min da ita.
Alasiga. To.
Ba yau ba ne ba. Manci ta ne a masallaci. Dan Allah ayi haƙuri a damun da ita, ba dan komai domin account ɗina da nake amfani da shi ya ta'allaka da wannan layin da yake kan wayan nan. Account uku ne da ni kuma kowanne ina amfani da shi. A taimaka min dan girman Allah. Bayan da national ID card, bani da kaza, bani da kaza. Nace alfarma ce ta buɗe min account ɗin nan nake amfani da shi. Wallahi na ga miki a A sama ina ƙoƙarin yi ne tafiyar ta kama ni, kuma can ba gari ne irin namu ba.
To kai me yasa duk baka yi ba? Ta.
Akwai abubuwa da yawa wanda in an ce ka tankare su ma ba za ka iya tankare su ba. Tunda abun ana sai da shi ₦50, su can in suka kai bahaushe ne to 100 za su yi maka da shi, ko ka siya ko ka bari. To ka shigo mota ana zagin ka. Wallahi Hajiya Samau. Kalubale iri daban-daban.
Kace zaman ma ba mai daɗi ba ne.
Hawa, ba sai dai ka yi haƙuri ba.
To kuɗin dai mutum kuma kuɗin da yawa ake samu an yi
Eh to ai ki gane wani abu guda ɗaya, su can suna tsadar rayuwa kuma wato kayan aiki idan yi tsada to aiki zai tsada. Ba kamar mu nan ba. Kin ga mu nan kayan aiki zai tsada amma sai ka ga lebura yana ta abubuwa a guri guda.
Haka ne.
Kuɗin ba za su ba a ƙarawa. Na kasa gane wani lamarin. Sai ke ga matasan mu suna son aikin ana amma ba yadda za su dole su tafi inda za a musu biya mai tsoka.
Wajen biyan kuma kaga ai sai a narke duka dai.
To amma Duk da hakan wallahi tallahi in ka duba haka ka je ka yi aikin, tunda misali ba zan mance ba.
ya kamata dai duka a gyara dai.
Kin ga su wuni a can abin da suke biya. In ma local aiki zaka je kai a gari ba wai kwangila ba ne, kin ga mu aikin kwangila muke. In local aiki zaka yi na wuni, za su in ka fita a wuni za su baka ₦5,000. In ka mai maintenance zaka iya cin 2,000 ka aje 3,000. Ai ka yi.
Gaskiya.
Ai ka rage.
Haka ne.
To nan nawa ake biya in kika lissafa? Me dan samu da dan yawan mashi ne za ba shi 2,500.
Allah.
Allah kuwa wanda ma baya abun nan kawai dai alfarma ce kawai zaka ga baya wuce 2,000. Leburan mu zai wuna ana dankara mishi kaya baya wuce ₦800 1,000.
Yaushe ne?
Kuma ga kayan aiki sun yi tsada.
Ga kayan aiki sun yi tsada, Hajiya Sama'u.
Amma wanda su yi aikin.
Na?
Wanda za su yi aikin akwai ƙalubale.
Wallahi tallahi Hajiya Sama'u, haka za a yi tunar maka kaya aka kamar jaki, wallahi ka wuni a ɗauki 800 ko 1000 ba ka, Hajiya Sama'u. Me ka ci, me kai kuɗin mota, me ka ba iyalinka in kana da iyali? Hajiya Sama'u, wannan ita ce za ta riƙe ka. Ga shegiyar wahala da safa a tashi ka kasa tashi. Kai ta juye-juye. Hajiya Sama'u, ga gajiya, ga in rashin lafiya tankare ka, ba mai gaya maka aikin ko da me zaka yi saving ɗin kanka. Abubuwa da yawa.
Abubuwan ne sai sa sai a yi waccan can a yi can ƙasar.
Yawa, sai a tafi can, sai ga duk wasu kalubalolin ana toshe kunne, ana rufe ido a nemi kuɗin. Kuma baki san matan mu na yanzu din sai a hankali, sai kai hakan. In ba hakan kai ba, rikon su sai ya zama maka wahala, kai ta fama kici kici. Haihuwa, rashin lafiya, waye da sauransu, abubuwa ga sunan da wasu abubuwa da za a bujuro maka wanda ka san su da wanda baka san da su ba, Hajiya Sama. Wallahi shi yasa kike ganin matasa suna buja. Yanzu akwai wani wa'azi da nake ji ke cewa ɗalibinsa ya kira shi yana can ƙasashen da naje ɗin can. Yana cewa da shi, wallahi malam, kayan lefe nake so in haɗa, wallahi tun da na zo ko naira 5 ban samu ba.
Kai.
Fafutukan nake ta yi, in an samu abinci suke tafiya. Sai ya juya yake cewa haka dama matan mu suke ba maza wahala. Yace to idan abin ba zai ba, ka dawo ku bar musu 'ya'yansu. In dai ba za su haƙuri da rayuwa ba, ku dawo ku bar musu 'ya'yansu. A bar musu 'ya'yansu su dafa su ci in ci za su. Wallahi na ga miki abin ya taɓa min zuciyata.
Ta Allah.
Yace ya rasa yadda zai yi. To shine ya ce cewa dan Allah malam a taimaka min da addu'a.
To mu je wancan batun satar waya.
Yawwa, satar waya na fito ina wai dan me yasa zan yi sanarwa a masallaci? Ai masallaci ba gurin sanarwa ba ne ba.
Aka ce maka?
Eh, a cikin su kuma. A cikin su kuma wani ya miƙe tsaye yake faɗa a gabana a cikin masallaci.
To a ina za ka yi?
Sai na ce da su to idan ban yi cigiya a masallaci ba, a ina zan yi cigiya? Ai masallaci ni fa nake jagoranta sallar nan. Kuma hakan bai sa amin alkunya amin kawaici an ba min wayata ba ka dafe min ita. Na ce idan ban yi cigiya a masallaci ba, ina zan yi?
A ina?
To dai ƙarshe dai a Sama'u sai da na haɗa da ƴan barazana.
Ta.
Na ce muddin idan dai har mutum bai dawo da wayata ba, to akwai abin da za mu yi wani abu akai.
Eh, irin abin.
Eh, irin ƴan barazana na harbin iska, Hajiya Sama'u. Sai san harkar rayuwar ɗan adam bai san kana ba sai ka taɓa jikinsa.
Gaskiya ne.
To sai na fara harbin iska. To wannan abu suke ɗan taɓa zuciyarsu. Su dai sun san zahiran za su zo su tada ni ina karatu.
To.
Ba kuma wasa. Komai zai iya faruwa din.
Eh.
To wannan abun sai aka rasa to ya za a yi tunda har ne wancan furucin ba a san halina ba, komai zai iya faruwa. Zan iya yi kuma ba lalle ne in yi ba.
Shi ne ai.
To kawai sai aka ce to yanzu
Kuma kai zaka iya yin da ko barazana?
Barazana ce akan abin duniya zaka zo ka nakasa wani. Hajiya Asma'u, mu duniya kawai muka saka gaba, lahira mu muke hangenta wallahi Hajiya Asma'u. Ba wannan abin na ga miki ba ne kawai a baki kawai. Ina tsoron wani ya cutar da wani a rayuwar nan. Allah ba zai bari ba wallahi.
Haka ne.
Eh. Wallahi Hajiya Asma'u, to sai cikin ikon Allah ne Allah ya ankarar da su. Wannan barazana ta sai ta tasiri. Sai aka turo wani mutum wanda yake amini na ne. Sai aka ce malam ka kai mishi wayan nan. Amma idan ka kai mishi wannan, in ya tambaya ce su waye suka tsinci wannan, ka ce kawai kai dai wani mutum ne ya bayar ya kawo gurin majalisa, ya ce ya yi sallah ne ya tsince ta a masallaci, shi ne ya bayar a baka. To kin ga wannan ɗaukewar da aka yi sai da ya kawo tashin hankali.
To.
Man fala wanda muke tare da su suka ce wallahi ba za su bari ba sai an samu waye tun daga kan wanda aka yanda ya kawo wayar da wayanda aka ba wayar suka riƙe a hannunsu zuwa kan wanda ya kawo malam waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da bambaki da Allah da Annabi da kuma suna jin magana ta yasa aka bar magana Hajiya Sama'u.
Kaga da sai an nemo su.
Nace a bar maganan nan. Saboda na san aka zakulo maganan nan lamarin za a ji kunya Hajiya Sama'u. To haka aka yi ta gudanar, in wannan sharin aka ɗago shi sai a toshe wannan sharin. Suka zo suka yi bincike akan kuɗin masallaci.
Kuɗin masallaci?
Eh, aka ce to su sun kasa gane kuɗin masallacin nan. Ana tara kuɗin masallaci lokaci guda sai a ji babu kuɗi, sai a tara kuɗin masallaci lokaci sai aka ce to ai sai a yi bincike. Sai aka gano ai wanda aka yi da shi shine ma uban ƙungiya na ɓangaren kwamitin masallacin, shi yake rubutu. Kuma in za a fitar da kuɗi da sahalewarsa ake fitar da kuɗi.
Kuma sai za a yi wani abu muhimmi.
Sai za a yi wani abu muhimmi.
Sai su zo su ga rubutu.
Wallahi na ga miki sai ya ce to ya ana buƙata a zuwa zauna. Ya ce shi har ga Allah ya daɗe. Ya aminta da ni, iya aminci. Don haka duk abin da za ku faɗa a kaina, ku je ku faɗa. Duk abin da ake a cikin wannan littafin za mu bar shi akan lasfika. Duk wanda yake so kan am, duk wanda yake so ya zo ya bincike akan kuɗin masallaci, kullum ana rubutawa da abin da yake shiga da abin da yake fita, ya zo ya buɗe ya gani. Batun maganar surutu ko wani hayaniya ya kau.
Ya ƙare.
Duk wani gurbi fa da kika sani, muna bin mataki step by step muna toshe shi. Amma dan adam baka iya mishi Hajiya Sama'u. Zan kawo ki kan gabar da na fara jin hankali na fara tafiya na haɗo ina inawa da samun to gida. Hajiya Sama'u sai na fara nazarin ya zan tafi gida. Yara idan na ga musu zan tafi gida su fara koke koke.
To.
Ba sa son tafi.
Su sun fi son in zauna. Kuma batun magana abinci, Hajiya Sama'u, yawancin iyayen yara na suna abincin siyarwa, ba na siyan abinci.
Ka maka ake.
Wallahi kafin ake. Da nama da komai da lemu, duk abin da kika sani na rayuwa daidai gurgudu, tun daga kan yaran mu na Hausa daga waɗanda ma ba yaran mu ba, in na je siya abu a shago, in dai bai wuce 150 ba, ₦100, ba na biyan kuɗi. In na ba baka, wallahi an damun da shi. Na sha in tura yaro, wallahi Hajiya Asma'u, a ba yaron kuɗin a ce da shi ya kamun abu. Alfarma dai iya ƙoƙari dai na samu alfarma, mun zauna da mutanen nan lami lafiya. Amma a ƙarshe nake so in tattara in dawo, amma abin ya ci tara.
Yadda za a yi ka dawo.
Yadda za in dawo, sai na yunƙurin zan dawo, yaran nan su takura min da koke-koke, malam in ka tafi da wa za ka ban mu?
Babu kuma wani wanda ya Wanda zai iya.
Babu. Su gaba ɗayansu hankalin su ma ba akan karatun yake ba. Duk malaman ba wanda ke tunanin yadda zai koyar da wayannan yaran karatun addinin musulunci. Kawai ta neman kuɗin suke.
Tunda su ma ba su tsaya sun yi ba.
Wallahi ba su tsaya sun yi ba. Akwai lokacin da na zo nake neman taimako na babban masallacin Juma'a, na ce an kawo ƙasa muna so za a je a baje ta. Sai ya ce su ba aikin Allah ne ya kasa garin ba.
Subhanallah, ga lokaci ya cin mana. Masu sauraro gare ku.